Salamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu fara magana akan money, wato kuɗi kenan. So under money muna so mu ga yadda ake canja kobo zuwa naira. So daga nan aka ce note 100 kobo equals 1 naira, wato kowane kobo 100 shine naira 1. So yanzu da wannan relation ɗin za mu yi amfani mu canza waɗannan kobos ɗin zuwa naira. Idan muka ɗauki na farkon nan, aka ce 160 kobo. So daga nan an ce 100 kobo shi zai ba mu 1 naira. So sai mu raba wannan 160 ɗin, 100 daban, 60 ɗin daban, tunda an ce 160, 160. So nan 100 kobo and 60 kobo. Kun ga mun kasa shi kashi biyu. So daga nan yanzu 100 kobo ɗinka 1 naira ne daga relation ɗinmu da aka faɗa. Shi kuma 60 kobo fa 0.6 naira. 0.6 naira. Ko ba haka bane? Tunda bai kai inda kamar 600 kobo ne, to kaga sai mu ce 6 naira. Amma tunda 60 kobo ne kuma 0.6 naira kenan. Ta yadda idan ka haɗa su zai baka me? 1.6 naira. Naira 1.6. Wannan ɗigo shidan shine kobo 6 kenan, naira 1 da kobo 6. So idan muka tafi a question na biyu, 340 kobo. Yanzu wannan shi ma bari mu raba shi kashi biyu, 300 kobo plus 40 kobo. 300 kobo ya zama me? 3 naira plus 40 kobo fa 0.4 naira. So daga nan idan muka yi adding nashi zai ba da 3.4 naira. Shikenan, as simple as that. Zan bar muku wannan questions biyun ku gwada, ku ajiye mana amsan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku danna bell icon, wato ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode.